Masu kallon tashar Unity TV a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Hadiza Amurke muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Shirin Mahangar Unity shiri ne da yake nazari da sharhi cikin tattaunawa da masana masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska. Yau a cikin shirin muna tare da wato Comrade Tanko Shehu, wanda ɗan jarida ne mazaunin cikin garin Jos mai kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da mu.
Malama Hadiza, barkamu da warhaka, mai kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci.
To masu kallon mu, da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirin, inda yau shirin namu zai duba ne akan batutuwan da suka hada da batun hukumar zaɓe mai zaman kanta, wanda daga yau wato Juma'a 6 ga watan nan na Janairu za ta fara, ko kuma in ce ta fara raba katukan zaɓe zuwa mazaɓuka, inda wannan aiki zai ɗauki tsawon mako guda ana rabawa. Sai kuma za mu duba wani batu da a nan cikin gida jihar Plateau na rikicin da yake cikin gida na 'ya'yan jam'iyyar APC ga ɗan takararsu na gwamnan jihar. Za mu duba akan wannan batu. Har ila yau shirin namu zai sake duba kan batun gwamnatocin jihohin Najeriya da suka nemi gwamnatin tarayya da ta ba su dama domin su ma su shiga harkar wato raba wutar lantarki ma jihohinsu. Comrade, wa'annan su ne batutuwan da insha Allah yau shirin namu na Mahangar Unity za mu yi duba a kansu. To masu kallon mu, da farko za mu fara da batunmu na farko, comrade, shine batun wato raba katukan zaɓe zuwa mazaɓuka, wanda hukumar INEC, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, za ta fara rabawa a yau, kuma in ce ta fara rabawa, wanda kuma ana hasashe ko kuma suka ce zai ɗauki tsawon mako guda daga yau 6 ga wata zuwa ranar 15 ga wata za su raba wa'annan katukan zaɓe. Comrade, akwai wani labari da hukumar ta fitar a ranar Talata, wato ranar 3 ga wata, inda take nuna cewa akwai katukan zaɓe sama da miliyan 6, wato miliyan 6.7 a cikin jihohi 17 kaɗai na ƙasar nan wanda ba a karɓa ba. To yaya kake ganin wannan wato raba katukan zaɓen zai kasance?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan nauyi ne da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wa hukumar zaɓe cewa duk ɗan Najeriya da ya kai shekara 18 haƙƙin shi ne, 'yancin shi ne hukumar zaɓe ta yi mishi rijistar zaɓe, yayin da lokacin zaɓe ya zo da shi ne zai je ya kaɗa ƙuri'a ya zaɓi shugabanni a kowane mataki a cikin ƙasa. Kuma wannan tsari ana ci gaba da shi, ana inganta shi, muna yabawa, amma ba zai rasa wato matsaloli da cikas da yake mishi tarnaƙi ba. Da farko, hukumar zaɓe musamman wannan aiki da ta yi, ta yi shi ne sama da shekara ɗaya da ta wuce, a shekara ta 2022 zan ce ta fara, aka tsayar da kuma wannan rijistar zaɓe a watan 9 na wannan shekara da ta wuce, ta shekara ta 2022. Kuma kamar yadda na ce da farko, ya samu cikas da damammaki. A yayin da hukumar zaɓen ta fara rijistar nan, da tana magana akwai sama da mutum miliyan 80 'yan Najeriya da suka yi rijistar zaɓe. Kuma da ƙarƙare wannan rijista da yanzu take cewa tana raba 'yan Najeriya, ta fitar da jawaban cewa tana da mutane sama da miliyan 94 da suka cancanci jefa ƙuri'a a Najeriya, bi ma'ana ta yi musu rijistar zaɓe kenan. To an zo kan gaɓar da za a fitar da katunan, ko kuma an fitar da katunan nan tun watan da ya wuce, an fara rabar da su a ofisoshinta da suke ƙananan hukumomi na kowace ƙaramar hukuma 774 da muke da su a cikin Najeriya. Kuma mun bibiyi yadda farkon rabon wannan katin zaɓe yake, tunda yanzu tattaunawa da muke akan maganar raba katin ne, ba akan ma ita kanta rijistar ba. Ba zan so mai da mu baya in faɗi irin matsaloli da cikas da aka samu a baya wajen yin rijistar ba. To amma shi kanshi wato raba katin zaɓen ya yi karo da cikas, kuma akwai matsaloli da yawa a ƙasa wanda mu muke tunanin hukumar zaɓe ya kamata dole sai ta sake nazari a tsaron wannan 'yan satuttuka da suka rage 5, sati 6 zuwa 8 da suka rage in Allah da kafin a yi wannan zaɓe. Lalle hukumar ya kamata ta sake tsara wani salo yadda zai sauƙaƙa hanyar da 'yan Najeriya za su karɓo 'yan nan katuna guda miliyan 6 da wani abu a wani
na jihohi 17 kenan kawai.
In kika ɗauki ƙasar gabaki ɗaya, a wani jawabi da aka fitar za ki samu akwai katin nan sun fi miliyan 8 da suke hannun hukumar zaɓe a jihohi 38, a 36 da babban birnin tarayya Abuja. In kin haɗa duka bayan wancan miliyan 6 da suke faɗa, kika haɗa da sauran jihohin da ba su faɗi bayanin su ba, akwai katukan zaɓen nan sun haura miliyan 8 a hannun hukumar zaɓe.
Na 'yan Najeriya ne da ba su iya zuwa wato sun karɓo wayannan katuna ba, Malama Hadiza.
Kuma shi wannan kati an fara raba shi ne tun a watan 12n da ya gabata. To comrade, gashi kuma ita hukumar tana cewa fa zuwa ranar 22 ga watan nan wato za ta dakatar da raba katukan zaɓen.
dakatar
Shin kana ganin mako guda ya isa a raba wa'innan katukan zaɓe a mazaɓu?
Makon guda bai isa ba. Tsarin da hukumar zaɓen ta ɗauka ma take raba katin zaɓen nan bai da ingancin da zai tabbatar da kowane ɗan Najeriya da wannan miliyan 8, sama da miliyan 8 hukumar zaɓe take kuka yana hannunta, ya je ya iya karɓan wannan kati. Da farko watan da ya wuce, waccan shekara, watan 12 da aka fara raba katunan nan, a mun bibiyan da ake raban katunan nan, mun je mun ga a ofishin wato da ake raba katunan nan na hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi da aka ce kowane ɗan ƙaramar hukuma gurin zai cincirindo ya tafi ya karɓi katin. Da farko mun je mun ga dandazon mutane a inda aka samu wanda suka yi da za su iya tafiya. Wasu suna ƙorafin ma ba a ga katin ba. An tambaye su a watan nawa suka yi rijistar nan, suka ce daga watan 7 da ya wuce na shekarar da ta wuce zuwa har watan 8 zuwa watan 9. In ta kasan a lokacin ka yi rijista, kar ma ka ɓata lokaci, kar ka je domin ba a ma buga katin ba. Mun ga wannan, suka ce sai wannan watan ɗayan an kawo cikin unguwanni, shine wanda ya yi wannan rijista a wannan watanni zai isa tsammanin zai iya karɓan katunan shi. Akwai wanda ma sun ce sun yi rijistar kuma mun gansu da wannan takarda ta wucin gadi, shaidar cewa ka yi rijista, an ɗau hotonka, ka yi abin nan, an cire an baka, sun je ba sunansu a jadawali, bi ma'ana kuma kin ga ba su da katin zaɓe kenan. Shi kanshi kin ga matsala ne. To ga wanda yake da katin ma, mun yi kira da hukumar zaɓe a shekarar da ta wuce, watan 12 ta fara raba katin nan, cewa a kai akwatin amin raba katin nan cikin wato ofisoshi ba tsari ne mai kyau da zai sa kowane talakan Najeriya ya iya zuwa gurin ya karɓi kati ba. In kika ɗauki misali a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, mun samu ƙorafi da yawa da mutane cewa ba su ma san ofishin inda yake ba domin ya yi lungu, ba za su iya gane gurin ba ko da kwatance ne.
Kuma wani gune ma da canja shi aka yi, ba guri ne da da ake amfani da shi ba.
Canja shi aka yi yawa. To ɗaya kenan, kin ga wannan cikas ne da zai sa wani zai tunanin to tunda an kai wani guri da a ɓoye da ban san shi ba, yaushe zan ɓata lokaci na ina neman ma in je in ɗauko. Ga wanda ma ya ce ya san shi an yi kwatancen, iya maganan kuɗi mota, wataƙila ya kashe 500, 600, wani 1000 ma a cikin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, birni ma kenan, ya ce ya tafi ya nemo wannan kati ya dawo. Ɗauki ga ƙananan hukumomin da suke da ƙauyuka da zurfi a cikinsu, wani zai tafiya mai nisa kafin ya iya zuwa ya samu ofishin nan.
Sosai da
Shi yasa muka ce tsarin tun farko bai kyau ba, kuma hukumar zaɓe in ba da gaske take cewa kowa yana so tana so ya karɓi katin shi hannun shi ba. Sannan na biyu, wannan tsari da suka ɗauka yau ɗin nan, wato 6 ga wata da suka fara raba kati cikin wato mazaɓu wajen tattara ƙuri'un zaɓe a kowane akwatin an yi zaɓe za a kawo guri ɗaya a raba a sa na unguwa.
Mazaɓu.
Shi kanshi akwai cikas a cikin shi. Wani zai ce maki wani tsoho ne, wani ba shi da lafiya, zai ce to zai yi tafiya mai nisa kafin ya je matattarar wato tattara ƙuri'a ta wannan anguwar tasu ya karɓi katin nan. Me zai sa muka ba da shawara kuma hukumar zaɓe ko da sati ɗaya ne misali ta ce ta ɗauki ƙarin wasu ma'aikata da suke kira ad hoc ɗin nan, a turo su kan kowane akwati da ake zuwa ake jefa ƙuri'a, a ce an ba da sati guda kowane da ya san ya rijista shi akan wani akwati ya zo gurin ya ɗauki katin shi. Ina tabbatar miki, ina tabbatar hukumar zaɓe, ina tabbatar da 'yan Najeriya da wanda suka yi da ruwa tsakiya harkar jefa ƙuri'an nan cewa hukumar zaɓe a ƙaramin lokaci za ta ga cewa katin nan al'umma kowa da ya cancanta yana raye zai iya zuwa zai karɓi wannan kati za a raba ta da shi.
Comrade, ai al'umma da dama ma da ake cewa za a mayar mazaɓu sun ɗauka za a kawo akwatunan anguwanni ne.
Ba akwatunan unguwanni ba ne. Wato kin san akwai abin da muke kira a turance collation center. Bi ma'ana abin da ake kira collation, wato gurin da ake tattara sakamakon zaɓe. To ba misali in kika ɗauki anguwar Ali Kazaure, anguwata da nake ciki kenan, da akwai akwatuna 38. Ƙarin da hukumar zaɓe ta yi yanzu akwai akwatuna guda 60 a wannan anguwar. To a Ali Kazaure.
A Ali Kazaure kawai.
To akwai wata wato makarantar firamare a can a Fatima Primary School. Nan ne aka ajiye a hukumance wajen in an yi zaɓe akan waɗannan akwatuna da 38 yanzu sun zama guda 60.
Yanzu kuma
To a nan za a je a kai wannan akwatuna 60 ɗin, jami'in hukumar zaɓe da ta sa lokacin zaɓe shi kuma a nan zai tattara sakamakon waɗannan akwatunan guda 60. Sannan sai a kai kuma wa ƙaramar hukuma. To a nan ne aka ce an je an sa.
Na'am.
Kin ga da farko abin da hukumar zaɓe ta yi, ƙananan hukumomi 774 a cikin Najeriya. Sai ta ce kowane ofishinta na wannan ƙaramar hukuma a nan za ka je ka karɓi wannan.
A wannan shekarar ta wuce kenan, a watan 12. Yanzu da ta zo sai ta ce ta sake fito da tsari kuma daga 6 ga wata zuwa 22 ga wata, ta dawo da shi kuma wurin matattaran tattara sakamakon zaɓe na kowace anguwa, ko kuma ana kiranta gunduma. A nan ne za a je a karɓi wannan. Wasu anguwannin za ki ga misali kamar Naraguta B, wato mazaɓar Naraguta B, mazaɓa ce da ina tabbatar muke da cewa a Najeriya ba mazaɓa mai girmanta, ba mazaɓa mai yawan akwatinta. Yanzu tana da akwati sama da 200 da kusan 30 da wani abu. Ita ma an ce a matattara ɗaya za ta so.
A gu ɗaya ɗaya duka za su je wa'innan akwatuna 200 da
Akwatunan da 30 da wani abu. Wai a nan ake so kuma duk da cewa a cikin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa take wannan yanki, wannan gunduma tana da Gutabi, za ki ga cewa tana da ƙauyuka da yawa a cikinta, duk da ƙaramar hukuma ce ta Arewa.
Ƙwarai.
Ta in kika tashi zuwa Babale ga wanda ya sani, kika tashi zuwa Maza, kika tashi Narkuta, kika tashi su Sabon Layin Ruso da iri-irin su Angoro, Angori Rimi, ki duba shi ita kanta ta kai ƙaramar hukuma guda inda za a fi tsari Angoro da Angori Rimi.
Eh. Naraguta. Ƙwarai da gaske. Eh.
To duk sun haɗa ƙarƙashin wannan gunduma tana da Gutabi. Za su tafi kuma an ɗauka an kai su can hanyar Zaria a Federal Government College, wai a nan za su je su karɓi wannan sakamakon, wannan katunan zaɓe. Da yawa suna cewa mun yi ranta da su, su fa gara su haƙura da neman wannan katin zaɓen da sun yi wannan wahalar tafiya da sauransu.
Zaɓe da akan su je gurin.
So hukumar zaɓen nan tana da kuɗaɗe da za ta iya wannan aiki. Mun ga irin kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta ware mata, mun ga irin tallafi da ƙasashen Turai da Amerika suke bayarwa domin gudanar da wannan aiki. Duk da muna yabawa ƙoƙari da hukumar zaɓe take wajen sauƙaƙa da inganta za a yi zaɓen, amma a wannan gaba lallai hukumar zaɓe in kukan da take da gaske take yi, tana so al'umma da ta rijista dukkaninsu wanda yake raye zai karɓi katin shi karɓa, da gaske take, to ta sauƙaƙa wannan ta kuma sauko da raba katunan zaɓen nan su shiga hannun, wato su safi dukkanin katunan zaɓen nan na lungu da saƙo. Muna kira cewa a sati ɗaya in ta yi haka za a raba ta da wa'annan katunan zaɓe, kuma abin zai sauƙi wa kowa ma zai yi sauƙi nauyin da yake kan shi.
Ka taɓo maganar kamar Naraguta biyu da ka ba da misali da ita. Yanzu comrade, kana ganin idan da a ce ma masu karɓan katin, ƙaddara kowa yana da wayewar kan da ya ce ‘yancinsa ne zai je ya karɓa, sai suka yi cincirindo suka tafi can Federal Government College Jos da kake faɗa. Wato adadin ma'aikatan da za a kai gurin, ko da ma'aikata 100 hukumar zaɓen za ta zuba a gurin, ballantana ma ina tantaman haka. Shin kana jin mutum zai je, kowa zai je a ranar da ya je ya karɓa ya dawo?
Zai yi wahala. Kin ga mazaɓa ce mai tarin ɗimbin dubban al'umma.
Na'am.
Misali ga wanda ya san Jos, tunda muna tattaunawa ne duka dai Najeriya. In kin je Kano misali, ki ɗauki Kano Municipal, ki ɗauki irin su Kumbotso, su Dala da sauransu. In kika yi Lagos ki shiga su Ikeja da sauransu irin wannan. Kin gane ko ki je Kaduna ki ce kin ɗauki Kaduna North ko Kaduna South, inda cintunan al'umma suke, a ce an tattara ne kowace anguwa a iya tattara zaɓen su ne. Kin ga akwai matsala.
Sosai.
Cunkoso na nan, ma'aikatan in kin je kuma kowane wuri da aka yi ma za ki ga samu mutum biyu ne ake turowa suke duba waɗannan katin zaɓe su kira, kuma in ka ce ka gani an kira sunanka a duba a baka. Ai yau mun
In aka yi yawa ma wani ko an kira sunan ai ba zai ji ba.
ba zai ji ba. To wannan wahala ce. A baya can hukumar zaɓe shekara 2011 in ban manta ba, kafin a yi zaɓe da ta yi wannan aiki, mun gane ta ƙoƙari aka kai waɗannan katuna kan kowace akwatuna, kuma al'umma 'yan Najeriya da yawa sun iya karɓan katin zaɓen su kuma sun sauke nauyin da yake kansu. Mu muna kallo cewa za a tauye wa da yawa 'yan Najeriya 'yancinsu na samun damar su jefa ƙuri'a, domin na tabbatar miki za kuma mu dawo nan wata ran wata mu tattauna, hukumar zaɓe za ta yi kuka, al'umma da yawa sun bar ta da katunan zaɓe a Najeriya ba su iya karɓa ba.
Ba su je sun karɓa ba. Ai kafin ma a je ga karɓan daman tana ta kuka, tun da kamar yadda na faɗa ne ko a ranar Talatan nan ma hukumar ta fitar da takardar da ke nuni da cewa mutum miliyan 6.7 a jihohi 17 ba su karɓa katukan suna ofisoshinsu. To comrade, yaya kake ganin tunda hukumar nan ta yi koke-koken nan tun a baya, a wata tattaunawa da muka yi da kai makonni 2 da suka gabata ma mun tattauna wannan batu inda aka yi ta kira ga hukumar ta dawo da wato katukan zaɓen nan mazaɓu, wato a gurin kan akwatunan zaɓe, inda mutane a nan ma dai ba lallai ne ma wani ya fita ya je ya karɓa ba.
Kan akwatunan.
To duk da haka gashi hukumar sauran yanzu za a ce makonni 2 kacal ta dakatar da raba katin zaɓen, amma bata da su kan akwatin ba, ta da su kan gundumomi ne. Shin su shugabanni, ba ma ita hukumar ba, kaman ɓangaren masu zattaswa, ba su da labarin wannan abin da yake faruwa ne?
Suna da shi, kuma babu wani abu da za su iya yi, ko 'yan majalisu ko Ko 'yan zartarwa. Hasibi dai musamman ma 'yan majalisu za mu iya cewa suna da rawar da za su taka. Kundin tsarin mulki ya ba su dama, domin ɗaya daga cikin aikin 'yan majalisu ko na jihohi ko kansiloli ko na jihohi, majalisar jihohi ko dokoki na jiha ko majalisar dokoki na tarayya ko wato majalisar dattawa. Kundin tsarin mulkin Najeriya ɗaya daga cikin aikin da ya ba su bayan yin dokoki shine su sa ido akan yadda ake gudanar da aiki daga gefen zartarwa. Aikin hukumar zaɓe ya waɗa aikin zartarwa ne, duk da hukuma ce mai cin zaman kanta, amma hukumar majalisar dattawa musamman da ta wakilai tana da ruwa da tsaki da za su yi su ceto a yayin da suke sa ido akan aikin da hukumar zaɓe take yi. Sun gane cewa akwai matsala wajen yadda ta tsara ba wa 'yan Najeriya katunan zaɓen nan, kuma ya zama wajibi lalle ne su sauƙaƙa wa 'yan Najeriya su sauko su yi wani ƙuduri cewa dole su sauko su kira a gare su cewa su sauko su sauke akwatunan nan akan dukkan katunan nan akan dukkanin akwatunan zaɓe. Lalle kuma muna kira ga 'yan majalisu, lokaci bai ƙure ba, lalle su yi ƙoƙari su yi wannan, domin kusan zan ce kai tsaye su wannan abun zai amfana, domin 'yan ƙasan nan da yawa idan ba su samu katunan nan ba, to lalle da yawa wata magoya bayan su ne ba su samu katunan ba, bayan za su yi su jefa musu ƙuri'a domin su ci zaɓe. To lalle muna kira da babban murya a gare su su tashi tsaye, daga cikin aikinsu ne da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama su kira ga hukumar zaɓe su kuma yi gargaɗi cewa lalle a tabbatar an sauke akwatunan, wato katunan zaɓen nan.
Tunda ana da sauran makonni 2.
Akwai sauran kwanni 2 a tsarin da suka ce za su raba katunan zaɓen nan. Muna da kwana kusan 50 da wani abu kafin shi kanshi zaɓe da za a yi na ƙasa. So in an ce an ɗauki wata guda ma za a ci gaba da raba katin zaɓen nan, ban ga illar da hukumar zaɓe ta samu a cikin tsarin ayyukanta ba. Lalle inda gaske ake yi a sauke akwatunan nan ya iso ka.
Ana so mutane.
Su kansu wato shugabannin al'umma na kowace rungu da sako a cikin Najeriya suna da ruwa da tsaki, duk da mun ga waɗansu sun ci gaba da yi. In ban manta ba, a satin da ya wuce a nan cikin ƙaramar hukumar Jos Arewa, shugaban ƙungiyar cigaban al'ummar Jasawa wato Alaisho Ibrahim Masalla, a wani taro da suka yi, gagarumin taro da suka yi, na ga inda ya kira ga hukumar zaɓe, kuma duk kafafen watsa labarai sun ɗauka, iya cewa hukumar zaɓe ta taimaka ta sauƙaƙa ta sauko da wa'annan wato katunan zaɓe zuwa kan akwatuna. So kuma kira ne ga sauran al'ummi, na san wasu al'ummun masu shugabannin suna yi, kuma lalle kuma zaɓe ya kamata ta buɗe kunnuwanta ta saurari al'umma 'yan Najeriya domin a sauƙaƙa musu wajen karɓar wannan katina. Ba abin da zai rage mata aiki, zai sauƙaƙa mata ko da sati guda ne. Na tabbatar miki ta sauko da katunan nan kan akwatuna, al'umma za su je su karɓa.
Yawwa, kuma comrade, kamar yadda lokacin da ake ƙoƙarin a yi rijista, da hukumar zaɓe ta bujiro da maganar rijistan, da ana yi a wato cibiyoyinta, amma daga baya da aka ga al'umma ba su samu sun je sun yi wannan rijistan ba, an dawo da maganar rijistan cikin anguwanni. In ba zan manta ba, an kakkawo su kamar a nan Jos an kawo anguwar Rogo, anguwar Rimi, gurare da dama an je an yi wannan rijistan bayan ba a je an yi ba. To tunda har aka iya biyo al'umma zuwa anguwanninsu aka yi rijista, su kuma al'umma a yanzu jira suke fa a ƙara biyo su da waɗannan katukan zaɓe inda aka yi musu.
Tsammanin 'yan Najeriya kenan da yawa, da koyo da yawa da safe da na ɗan zaga wasu anguwanni na ga yadda aka ɗan katunan ana bayarwa. Da yawa tsammanin al'umma kenan. Kuma kamar da muke faɗa, duk yawanci mun zo muna tattauna wannan abubuwan, abin da muka jiyo al'umma na faɗa ne, tunda muna ɗan fita aikin mu na jaridar nan bayan mu kallo, mun zo kuma mun zo na nan mu yi tsokaci mu isarwa al'umma gurin da su ba za su yi isarwa ba. To lalle tsammanin al'umma kenan a ɗauko. Ai na faɗa a baya cewa hukumar zaɓe ta yi tsari 2011, 2007 duka ta ɗauki wa'annan katunan zaɓe ta kai su kan mazaɓun mutane, kuma mutane sun je kuma sun karɓi katunan su, kuma lokacin ba a yi kukan cewa ga katunan zaɓe miliyoyi a hannun hukumar zaɓe an bar su ba. To lalle dai kiran da muke jaddada hukumar zaɓe kenan, ta yi wannan aiki ne da zai ba gagarin ta zai ba, tana da kuma isasshun kuɗaɗe da kuma lokaci da za ta iya tsara wannan abubuwa. Kuma in dai da gaske take yi, mu ga cewa ta aiwatar kukan da take cewa an ƙi karɓar katunan zaɓen nan, to ga shawarwari ga sauƙi da zai zo mata, lalle ta fitar, sai mu san cewa da gaske take yi don al'umma su karɓi wannan katunan zaɓe.
To mutane al'umma duk taruka a 'yan kwanakin nan da ake ganin zaɓen ya kusa, wato yana ta gabatowa, za ka ga duk wajajen tarurruka haka ko masallatai da coci-coci ana nan hukuma wato al'umma a matakin wato Ƙasa-ƙasa a matakin jama'a ana ta wayar da kan al'umma domin su karɓi katin zaɓen nan, duk da a baya an samu mutane da dama wanda sun ma cire rai da zaɓen, wasu suna nuna ba za su yi ba. Don comrade, idan muka duba zaɓen 2015 an fita sosai, amma a zaɓen 2019 idan zaka auna, zaka je ka gurin kada ƙuri'a ka ga ma ba cincirin da layi. To mutane da dama sun cire tsammanin ba za su yi ba, amma yanzu wayar da kai ta sa al'umma suna so su yi. To babban akasi da damuwar da ake ciki shine yanzu maganar wannan katin zaɓe da mutane. Wani ƙarfafa gwiwa za ka ƙara ma al'umma game da shi wannan?
Nauyi ne da hakki ga kowane ɗan ƙasa. Ɗaya daga cikin kuma kishin ƙasa ne lalle irin wannan aiki in ya zo ka je kai ma ka gudanar da ka sauke nauyinka, shine ka je ka sa bisa tsammani, ka wanke zuciya cewa wanda kake tunani ya kwanta maka a rai, kana kyautata zaton in Allah ya sa gurin matsayin da yake nema in ya samu zai sauke nauyi, ya sauƙaƙa maka rayuwa, ka je ka jefa ƙuri'a. Kuma ba dama ka jefa ƙuri'an nan sai kana da katin zaɓen nan. So mu dai ma kira ga al'umma har yanzu cewa mu yi haƙuri, cewa ba za mu yi zaɓe ba ba shine mafita a cikin matsalar da muke tunanin muna da ita a cikin Najeriya ba. To lalle ya kamata 'yan ƙasa mu yi haƙuri, wanda zai iya musamman yana da ƙoshin lafiya kada ya zamu da nisan gurin da aka ce ana raba katunan zaɓen nan, ya daure, damarsa ce, 'yancin shi ne da zai yi canji akan korafin da yake tunanin watakila ba shugabanci bai daidai ba, sai ya sa tsammanin Allah da wani sabon shugaban da yake tunanin in ya zaɓe shi zai kawo irin wannan canjin. To kuma ba dama in ba katin zaɓe ba zai zaɓe ba ya samu wannan canjin da yake buƙata. To lalle ya yi haƙuri muke ba 'yan ƙasa cewa su daure, ɗaya daga cikin gwagwarmayar gina kishin gina ƙasa kenan. Dole ka ba da gudunmuwarka, kuma ɗaya daga cikin nauyin da dokar kundin tsarin mulkin Najeriya ya baka shine ka yi rijista, ka karɓi katin zaɓe, ka je kuma ran zaɓe ka jefa ƙuri'a, ka kuma zaɓi bisa tsammanin zato mai alkhairi cewa wanda kake zaɓen nan zai ci zaɓen nan kuma zai zo ya baka ta goma shi wajen kyautata tsaronka a cikin ƙasa, kyautata zaman lafiya, kyautata zaton wato tattalin arzikinka da karatun 'ya'yanka da kiwon lafiyarka da sauransu. To idan kuma baka yi zaɓen nan ba, wataƙila sai kai fushi in ka bari, ko da ka karɓi katin zaɓen sai ka ƙi yin zaɓen. In kai fushi wataƙila ka bari cewa wanda ɗin nan kake tunanin ba zai ci gaba da kyautatawa ba kuma zai dawo cikin zaɓen nan, to mafiya yawan wanda suke san shi za su je sake dawo da shi cikin zaɓe. Iri irin ku da ya kamata ku kawo ku jefa ƙuri'a ku canja ɗin ba ku yi ba, kin ga canjin da ake buƙata ba zai zo ba kenan. To dole ne mu yi haƙuri a duka 'yan Najeriya, mu manta da duk abin da ke tafiya. Dama shi ginin ƙasa haka yake, akwai manya da suka karatu suke da madafan iko za su ba da gudunmuwarsu. Kai talaka da kake ƙasa, ɗaya daga cikin hanyar gudunmuwarka shine ka zo ka zaɓi shugaban da kake zato bisa tsammani da kyakkyawar zuciya zai kawo maka taimako don ƙasarka ta ci gaba. Kai ma ka ba da gudunmuwarka kenan wajen gina ƙasa. Amma ka ce ka naɗa hannu baka jefa ba, to kuma fa gobe baka da dama kai ihu, kai kwalalarin cewa shugabanci baya maka abin da ya dace, domin ka yi da damar da zaka kawo canji mai kyau ka samu shugabanci. So da lalle mu ƙarfafa zukatanmu da zuciyarmu da bisa zato mai kyau cewa za mu ba da gudunmawa domin ƙasar mu ta ginu kuma ta hanyar jefa zaɓe.
Ta hanyar zaɓen waɗanda suka To madalla masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar tamu da shi Comrade Tanko Shitu a yau.
cancanta.
To kuma Comrade, yanzu za mu duba akan wato maudu'in mu na biyu, shine batun rikicin siyasa na cikin gida na 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Plateau. Ga zaɓe kamar yadda ake lissafi ya kusa gabatowa, amma kuma har a yanzu suna da rikice-rikice, musamman shi ta ɓangaren ɗan takarar gwamnan jihar, wato Nentawe Yilwatda, wanda 'ya'yan jam'iyyar, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, ko kuma in ce maganar shugabanci ne, irin su Honorable Ishaye Ise, suke ta wato inkarin shi, wanda ita kotu har ta ba shi damar cewa an ba shi damar a tsayawa takara, an yanke hukuncin cewa an tsayar da shi din, tsayar da shin yayi, amma duk da haka suke ƙoƙarin ɗaukaka ƙwara. To masu kallon mu, kafin mu ci gaba kan wannan shi maudu'in namu, yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, wanda in muka da za mu ɗaura a cikin shirin namu. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Sunana Madina Dauda, wakiliyar sashen Hausa na Muryar Amurka a babban birnin tarayya Abuja. Ina kira ga dukkan ku da ku ci gaba da kallon Unity TV, tashar haɗin kan al'umma a tauraron ɗan Adam na Comsat.
Sunana Hauwa Umar, wakiliya a sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina kiran ku al'umma da ku ci gaba da kallon Unity TV kan tauraron ɗan Adam na NigComSat. Unity TV.
Tashar haɗin kan al'umma.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Ni ce Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando daga Accra, Ghana, wakiliyar Deutsche Welle a Accra. Ku ci gaba da kallon Unity TV, tasha mai haɗa kan al'umma da yada zaman lafiya.
Sunana Yusuf Abdulganiyu Ishola, General Manager na Zuriya FM da ke Kumashi a Ghana. Ina kira al'umma ku ci gaba da kallon tashan nan mai albarka, Unity TV. Unity TV, tashan haɗa kan al'umma.
Unity. Unity.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
TV, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan, tare da wato bakonmu, dan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Comrade Tanko Shitu. Comrade, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da warhaka, Malama Hadiza.
To masu kallon mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun fara, wato na fara faɗo batun da in Allah ya za mu tattauna a kan shi yanzu, shine batun rikici na cikin gida na jam'iyyar APC a nan cikin jihar Plateau. Comrade, jam'iyyar APC wato gashi zaɓe na kan gabatowa, amma kuma duk da haka suna samun ƙananan ƙananan rikice-rikice a tsakaninsu. Wai me ke janyo irin wannan rikicin?
Lokacin siyasa ne, bai zo mana da mamaki ba. In kika duba fatalin jam'iyyun siyasa 18 da muke da su a Najeriya, a wasu jihohin, misali yanzu muna magana ɗan takarar gwamna ne a jihar Plateau, za ki ga cewa kusan jam'iyya ɗaya ɗaya ce da ta tsayar da ɗan takarar gwamna, inda tana da girma, tana da 'ya'ya da yawa da tagomashi da ba ta da matsala. Yanzu misali ita kanta jam'iyyar APC da muke magana, akwai 'ya'yanta da yawa da suka fito suka nuna aniyar za su ta nemi 'ya'yanta su tsayar da su takarar gwamna a cikin jihar Plateau, amma da aka zo aka karkare sai aka ayyana shi wato Nentawe Yilwatda akan cewa shi ne ɗan takara, kuma aka tura hukumar zaɓe, kuma sunan shi ne yanzu a kai. Duk da akwai daga cikinsu ɗaya ya fita, ya fice daga jam'iyyar, ya koma jam'iyyar Labour. Shine yanzu kuma ake tunanin shi ma kansa da feshi Labour ɗin ana nan ana rikici don ya samu ɗan takara a gurin, shi ma yana kotu ana cewa wane ne ɗan takara, wane na cewa shi ne ɗan takara. To shi ita jam'iyyar APC da muke magana ta yanzu a jihar Plateau, akwai wasu daga cikin 'ya'yan sun garzaya, musamman shi ɗan yaro Sarfiya. Shi ya garzaya babbar kotun tarayya, ya kai ƙaran cewa ba a mishi adalci ba, kuma a hana cewa shi Nentawe shi ne ɗan takarar jam'iyyar APC. Duk da babbar kotun tarayya ta kori wannan ƙara, ta ce Nentawe Yilwatda ya cika ƙa'idoji, jam'iyya ta cika ƙa'ida wajen tsaye da shi a takarar zaɓe, amma ya ɗaukaka ƙarar zaɓen nan zuwa babbar kotun ɗaukaka ƙara cewa bai fa aminta da wancan hukunci kotun ta yi ba.
da ita babbar
To akwai wanda shi ma kansa ya yi takarar wato shugabancin jam'iyyar APC a cikin jihar Plateau, shi Ishaya Itse.
Wato Itse.
Kafin kin san an yi zaɓen wato shugabannin jam'iyya da za su gudanar da al'amuran yau da komai na jam'iyya kafin aka zo matakin zaɓen fidda gwani na neman 'yan takarar gwamna. To shi tun a lokacin ya nuna cewa bai aminta da yadda tsarin da aka yi aka kawo shugaban jam'iyyar APC na jihar Plateau a yanzu ba, wato tsohon sakataren gwamnatin jihar Plateau, Rufus Bature. Ya ce shi Ishaya yana kalubalanta tsarin da ya ce ya kawo Rufus Bature akan matsayin cewa shine shugaban jam'iyyar APC yanzu a jihar Plateau. To shi ma ya ƙarfafa wannan ɗaukaka ƙara ne da shi wato Sarfiya ya yi kenan, ya kalubalanta cewa shi kanshi an taka mar tsari, an taka tsari, ba abu tsari ba wajen hana shi a inda yake faɗa shi na zaman shugaban jam'iyyar APC a cikin jihar Plateau.
na zama
To shi ma na san cewa an kori ƙararsa tsawon lokaci, to shine shi ma ya tafi ɗaukaka ƙara yanzu, cewa yana haɗa ƙararsa, ɗaukaka ƙararsa da kuma wancan da ya nemi takarar gwamna a bai samu fito. Lallai dai ba abu ne mai kyau ga jam'iyyar APC a Cikin jihar Plateau.
Wa comrade, duba ga wato lokacin zaɓen ƙananan hukumomi a nan jihar Plateau, irin rikice-rikicen da ne janyo ma ɗan takarar jam'iyyar PDP rashin samun ɗan takara a matakin shugabancin ƙaramar hukumar Jos Arewa. Yaya kake ganin wannan rikicin zai iya zame masu kansu jam'iyyar APC a matakin ɗan takararsu na gwamnan jiha?
Babban ƙalubale ne, domin akwai hukunci da babbar kotun tarayya, wato Supreme Court da a wasance ake kira wai kotun Allah ya isa, daga ita ba wani guri, ta ɗauki matsaya a irin wannan. Kuma kotunan ƙasa sun yi shari'o'in nan, kotunan tsakiya sun yi, kotunan ɗaukaka ƙara sun yi irin wannan shari'o'i, an tafi har sama. A irin wannan rikici na shugabanci shi ya jawo, in ban manta ba, 2009 2019 jam'iyyar APC ta kasa sa 'yan takarkari a jihar Rivers.
Da 19.
Kuma wannan karan ma akwai irin wannan matsaloli, ba a jihar Rivers kaɗai ba, Duk jihar Zamfara ma, duk da na jihar Zamfara ma akwai bambanci, su akwai shugabancin, amma fitar da tsarin fidda gwani a lokacin shi ya ja musu matsaloli.
jihar Zamfara ma.
Amma a tsarin shugabanci shi irinsa ne ya zo ya shafi jam'iyyar PDP, da kamar da kika faɗa ɗazu, zaɓen ƙananan hukumomi shekara 1 da watanni da suka wuce da aka yi a jihar Plateau, babbar kotun jihar Plateau ta ce ba su da tsari mai kyau, ba dama kuma su sa ɗan takara, kuma ya hana su sa wannan. Ɗaya daga cikin abin da ya sa aka ƙwace kujerar ɗan majalisar wakilai Basa da Jos ta Arewa zuwa majalisar a zaɓen cika gubi da aka yi, kotu ta ce wato jam'iyyar PDP ba ta da shugabanci a lokacin da ya bi tsarin doka, shi yasa aka yi wannan.
da aka
To idan wannan dan jam'iyyar APC shi Isha Itse ya yi nasara a ɗaukar ƙara da yi, to lalle akwai cikas wajen tsaye da ɗan takarar gwamnan APC da sauran ma makamai duka na takara da aka sa na jam'iyyar APC a jihar Plateau, zai iya karo da su kuma zai iya rusa su gabaki ɗaya. Saboda haka matsala babba ce, ya rage wa jam'iyyar APC ta iya shawo, musamman shi gwamnan jihar Plateau kuma babban jagora wajen gangamin neman zaɓe wa jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa. Lalle kuma kin ga yana neman sanata, an yi gama gwamna shi kanshi a yankinsa na Plateau ta Kudu. To lalle da sauran abubuwa ƙalubale ne musamman a kan shi. Mafita ɗaya, su zauna su sasanta da 'ya'yansu, su cire shari'un nan a kotu, duk da cewa ba muna yanke hukuncin cewa kotu za ta ba su gaskiya ba ne a kotun ƙasa, mun ga inda aka kora, to ba lalle ba ne kuma kotun tsakiya ta duba ta ce eh, wancan hukunci shine daidai, ba kuma lalle ba ne ta ce eh, ta saurare su, ta bar musu abin da suke so. To lalle ne shari'a mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifar ba. To amma dai kalubalen shine jam'iyyar APC tun daga sama shugabancinta har zuwa jihar Plateau, musamman mai girma gwamna, akwai gagarumin rikici a jiharsa a cikin jam'iyyar APC. Hankalinsu ya dawo nan, su samu 'ya'yansu su kwantar musu da hankali, domin wataƙila su cire shari'un nan shine mafi ala. Ba tabbas ba mu san me shari'an nan za ta zo ta haifar.
To har ila yau a ɓangaren siyasa, wato jam'iyyar APC a Plateau ta Tsakiya, wato manya-manyan 'yan takarkarin jihar Plateau na kujerar gwamna duk daga yankin suka fito. To ana ganin kamar yanki ɗaya suka fito zai zama akwai haɗin kai a yankin, amma akwai maganganu da suke ta yawo. A kwanakin baya ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar Mwaghavul a nan jihar Plateau, wato Ephraim Kwarpo, da wata ɗaya daga cikin wato EXCO members, wato shugabannin wato shi wannan Mwaghavul ɗin, Tabita Barde, sun fitar da wani labari da ke cewa su fa 'yan ƙungiyar Mwaghavul za su mara ma shi ɗan takarar gwamnan jiha Nentawe Yilwatda, wanda ya fito daga wato ƙaramar hukumar Pankshin, wato za su mara mai baya, shi za su zaɓa a zaɓen kujerar gwamna. To sai kuma ga shi wani labari da shi shugaban ƙungiyar gaba ɗayanta, wato shugaban ƙungiyar Mwaghavul a nan jihar Plateau, ya fito yana cewa su fa ba su da masaniya akan wannan zance. Shi kanshi wanda ya fitar da batun, Ephraim Kwarpo ɗin, wai shi ba shi da wato ba shugaba ba ne a cikin tafiyar. Sannan ita Tabita Barden ba ta da dama, wato ba ta da wani zarafi da ya ba ta daman ta furta wani batu akan haka, su ba da yawun bakin ƙungiyar su suka faɗa ba. Ya kake ganin kabilanci tasirinsa a wato zaɓen ko kuma a siyasar ƙasar nan, musamman mu a nan cikin gida jihar Plateau?
Ai ba jihar Plateau ba kaɗai, Malama Hadiza, kin yi riga kin yanke, a ƙasa gabaki ɗaya. Eh, namu da muke ciki shi muka sani, shi yafi tsamari, yafi ƙauri. Gaskiya ne, manyan jam'iyyun nan abinda suka yi, sai suka ce to sun dawo da takarar gwamna gabaki ɗaya a bar shi a cikin yankin arewa, amin, yankin Plateau na tsakiya. Kuma ƙananan hukumomi guda biyar ne a wannan yanki. To shi na ɗan da yake wanda yake takara a jam'iyyar APC, shi Nentawe Yilwatda, Shi daga ɗan ƙabilar wato Angas ne, kuma ya fito daga yawa Kanki, ya karama daga ƙaramar hukumar Kanki.
Ok, daga Kanke.
Wanda yake takara ga jam'iyyar PDP shi kuma ɗan ƙabilar Mwaghavul ne, ya fito daga ƙaramar hukumar Mangu, domin a nan wannan ƙabilu suka fi yawa.
Na'am.
To sha'ani na siyasa, in kika duba shi kanshi ɗan takarar Labour da ake kace nace da shi, da wanda da aka ce shi yake takarar, kafin aka zo aka ce an samu canji an kawo wancan da ya bar APC ya koma, shi kanshi ɗan ƙabilar wato Chala ne daga ƙaramar hukumar Bokkos. Shi kuma wanda yanzu ake kakaki da shi wato Dakun, shi kuma ɗan ƙabilar Mupun ne, shi ma daga ƙaramar hukumar Pankshin, duka dai daga yankin wato Plateau ta tsakiya suke takara.
Na'am.
Amma yanzu tattaunawa da muke shine akan ɗan takarar jam'iyyar APC ne. Ana zargin wasu daga cikin 'ya'yan ƙabilar wato Mwaghavul wataƙila sun ce ba za a zaɓi ɗansu ba, suna so a zaɓi ɗan wata ƙabila daban daga wata ƙaramar hukuma.
Magabul.
Kuma shugabancin wannan wato ƙabila sun da akwai ƙungiyoyin nan ko ƙabilunmu a Najeriya, za ki samu cewa sun kafa wato ƙungiyoyi na wanzar da ci gaban haɗin kan ƙabilun da kuma ci gaban wato al'adunsu da iliminsu da sauransu.
Ƙabilunsu.
To za ki samu cewa akwai shugabanni da ake zaɓa. To wataƙila shine shugaban yanzu ya fito, shi Joseph ya fito yake cewa ba da yawunsu kenan wa'yancan suka yi magana ba.
Shi Joseph, wato Chief Joseph Gwankat. Na'am.
Wato kundin mulkin Najeriya ya ba wa 'yan Najeriya dama su haɗu su duba cewa su ƙirƙiro wata ƙungiya don za ta ci gaba da wanzar da zaman lafiya da ci gabansu a kowane fanni. So wataƙila wa'yancan da suka yi maganan nan sun duba cewa su ra'ayinsu shine su ce al'ummarsu su zaɓi wancan ɗan takara. Su kuma wa'yannan matsayinsu na shugaba na ƙungiya sun fito sun ce a ba da yawunsu ba ne suka yi wannan magana a madadin ƙungiya.
Eh, domin maganar da suka yi sun yi akan cewa a madadin ƙungiyar, wato mu 'yan Mwaghavul.
Wataƙila sun yi wata ƙungiya daban da sunan Mwaghavul ɗin, yakan iya faruwa. To amma kuma me dai, ƙabilanci na taka rawa matuƙa a siyasar Najeriya. Wannan zai baki dama ki gane cewa misali in kika ɗauka daga sama, yau ɗan ƙabilar Igbo in kika ɗauka kashi 90 daga cikinsu suna gaya miki cewa za su zaɓi Peter Obi ya zama shugaban Najeriya domin ɗan ƙabilarsu ne.
Na'am.
Hasibi ma suna maganar ba su taɓa shugabanci a Najeriya a zaɓe irin haka ba.
Ƙwarai da gaske.
In kika duba ɗan ƙabilar Yarbawa, kashi 90 daga cikinsu in kina zanta da su za su gaya miki cewa za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Duk da akwai wasu daga cikin 'ya'yansu suna wasu jam'iyyun. Misali Alhaji Kola Abiola yana cikin jam'iyyar PRP da iri-irinsu, wanda yake takara a SDP shi ma ɗan ƙabilar Yarbawa ne. In kika koma gefen su kansu ƙabilar Igbo mu akwai wasu a wasu jam'iyyun su ma 'ya'yansu da suke takara, amma dai manyan jam'iyyu guda uku da suka fi shahara a Najeriya yau su ne jam'iyyar APC, babbar jam'iyyar adawa PDP, babban jam'iyyar adawa ta biyu ita ce Labour Party ɗin yanzu. Za ki gane cewa Bayarabe ko al'ummar Yarbawa da yawa suna cewa su Tinubu za su yi, saboda ƙabilanci da aka buɗe manyan kuma su suka kawo ta a cikin siyasar Najeriya. In kika ɗauki shi kanshi tsohon mataimakin shugaban ƙasa mai girma Atiku Abubakar, ko satin da ya wuce a nan Jos kusa da ku nan tashar Unity nan akwai wani babban gurin taro, za ki ga matasan ƙabilar Fulani sun zo sun yi taro a gurin, sun ce sun tattaro duk shugabannin Fulani a wata mutum ke kira harɗo harɗo a gurin taron, inda kin je za ki gansu, sun ce sun zo ne su sun gane ba wanda ya cancanta su ba ƙuri'unsu sai ɗan ƙabilar su Atiku Abubakar, sun faɗa wannan waje.
Alhaji Atiku Abubakar. Miyetti Allah.
To kin ga ƙabilanci ya ci gaba da tasiri kuma zai ci gaba da tasiri in mutuƙar ba a canja wani tsari a Najeriya ba. Kuma manya-manyan mu a siyasa su suka ƙirƙiro da wannan matsala ta ƙabilanci, su koma gidajensu, su koma yankinsu, suna ga wa al'ummarsu cewa ku fa zaɓe ne domin ni naku ne. Ai in baki manta ba kwanakin baya can bara a shekarar da shuɗe, mai girma mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya je yayin da ƙungiyar dattawan Arewa,
Arewa Consultative Forum.
Northern Elders Forum, Northern Elders Forum suka ce sun kira 'yan takarkarin nan na manyan jam'iyyu, za su zanta da su su gaya musu me suke da shi domin su wannan ƙungiya ta dattawan Arewa su iya cewa 'yan Arewa ga wanda za ku zaɓa. In baki manta ba Atiku da ya je haɗu kalmar da ya fara a gaban su shine ni ya kamata fi cancanta ku zaɓa domin ni ne naku, ni ne ɗan Arewa. So kin ga su suke buɗe irin wannan abubuwa, a wani gurin ya musu daɗi, wani gurin kuma an yi bai musu daɗi ba. To lalle dai ƙalubale ne ga 'yan siyasar mu da manya-manyan mu cewa a duba cancanta, ba lalle sai ƙabila ba.
Ba wai ɗan uwanka.
To wataƙila wa'yancan mutane da suka fito daga ƙabilar Mwaghavul su sun duba wataƙila cancantan nan tawaye na jam'iyyar APC, Wataƙila a tunanin su yasa suka ce al'ummar su su yi haka. To amma kuma ƙungiyar su ta fito tana cewa a ƙungiyance fa ba su suka ɗauki wannan mataki ba, da yawun su suka yi ba.
Su ba da yawun bakin su.
To bi ma'ana wataƙila duk da ba su ce mana a'a ga inda su suke so a tafi ba, ko ba ka ba, to wataƙila tunanin su su fa ga nasu a gida, su za su so a yi domin al'ummar su su karkata wannan waje.
Wai aka ce wai da arziki a garin wasu ba.
A garin wasu gara a garin ku, ko ba ka ba ne? To lalle dai ƙalubale ne mu canja akalar yadda siyasa take tafiya, tunda dimokuraɗiyya ce, a bar 'yan ƙasa su duba cancanta, su jefa ƙuri'a, su zaɓi wanda suka fi tunanin bisa kyautata zato. In sun ba shi ƙuri'a ba tare da maganan ƙabila ko addini ko ɓangaranci ba, shi zai kawo musu taimako a cikin
To madalla comrade, to bari mu karkare wato shirin namu da batun da gwamnatocin jihohin Najeriya suka fito suna buƙatar gwamnatin tarayya ta ba su dama domin samar da wutar lantarki ga jihohinsu. Comrade, ya kake ganin wannan batu na gwamnatocin jihohi da raba wutar lantarki?
To batu ne babban batu, yana gaban kwamitin da ke lura da harkar makamashi da wutar lantarki a Najeriya na majalisar wakilai. Sun yi ko jiya ne na ga sun yi sauraron ba'asi daga 'yan Najeriya da masu ruwa da tsaki a harkar wutar lantarki. Ya za a yi domin sun yi yunƙuri, ita majalisa, shi musamman wannan kwamiti, majalisa sai ta yi yunƙuri kuma ta sa kwamitin ya bincika ya ji ra'ayin 'yan Najeriya da masu ruwa da tsaki akan tsarin dokoki da suke gudanar da harkar wutar da samar da wutar lantarki a Najeriya. In baki manta ba, lokacin gwamnatin Obasanjo an ɗauko tsarin sayar da kamfaninnika da kadarorin gwamnatin Najeriya akan 'yan ƙasa su siya. Kuma lokacin mai girma Goodluck Ebele Jonathan aka tabbatar da wannan tsari akan kamfanin, akan tsarin ba da wuta a Najeriya. Aka kasa shiya shiya, kusan na jin shiya 12 a cikin Najeriya. Kowace shiya ɗaya a cikin shiya shida muke da su an yanka ta gida biyu, aka sayarwa 'yan ƙasa a hannun, wato kamfaninnika, gwamnati cire hannunta illa ƙwaya ɗaya. Akwai abin da ake kira wato transmission da generation da transmission da kuma distribution. Wato generation ana ma'ana shine wato masu samar da wutar, babu ita a kawo megawatt ɗin nan. Sannan akwai transmission wanda ita kuma za ta ɗauka ta sa a kan layi. Akwai kuma distribution wanda su kuma za su siyar da wutar, su ne waɗannan kamfaninnika su rarraba, su bi gidaje su siyar.
Su rarraba.
To mai bibiya zai gane cewa ita kanta gwamnatin tarayya, musamman mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya samu matsala da kanshi inda ya nuna cewa bai gamsu da yadda ake tafiyar da kamfaninnikan da aka sayar da su ba, kuma gwamnati tana daɗa zuba kuɗi da an ba su da sauransu. To irin tsarin dokokin da suka samar, ana so za a sayar da hannun jari na gwamnatin shi kan har ila yau, duk da ana so a inganta wutar kuma ana samun wutar yanzu tana inganta. To shi yasa wannan kwamiti na wannan majalisa ya ce zai saurari masu ruwa da tsaki. To gwamnoni jihohi da yawa suna tunanin suna da wato abin da ake kira hydro da yawa, to wurin ba da samar da wutar lantarki ta hanyar dam dam ɗin nan. Misali muna da ɗaya a nan cikin jihar Plateau, shine na nan Kura, nan Kura Falls.
Nesco.
Muna da shi da a nan wajen Mayango, muna da ɗaya a nan a wajen Bokkos da suke wato iya ba da wutar lantarkin nan. In kin je Kano yanzu, su Gandu za su ga miki sun yi nisa akan wani babban katafaren dam ɗinsu da zai iya ba da wutar lantarki wani megawatt mai adadi da zai iya ɗaukar nauyin Kano da wasu jihohi ma suke. Jihar Rivers ma ta yi wannan tsawon lokaci, jihohi da yawa da sauran. To shine suke kallon cewa to in dai za a yi wannan a gyaran dokokin nan, to fa suna da muradin cewa a ba su dama su ma wannan wuta ce da za su ringa wato generating suke kirkiro a jihohinsu, su samu mallaki, su kafa kamfanika za su ringa samar da wuta ko da iya jihohinsu ne. Kusan matsalar da mu muke kallo kenan cewa a baya an yi ta yin tarurrukan ƙasa, 'yan uwanmu da suke kudu maso kudancin Najeriya suke cewa ai arzikin da Najeriya take tinƙaho take samu na mai da gas a wajen su yake, saboda a bar jihohi su mallaka
Su mallaki wato ma'adanai.
wa'annan arzikin ma'adanan da sauransu, sai dai a dan san wa 'yan Najeriya dan wani kaso na dan abin da za su samu. Da yawa 'yan Najeriya na ɗaya daga ciki da muka ce mu ba mu aminta da wannan ba. In dai ginin ƙasa ne, ai jihohi 36 suna ƙarƙashin tarayya ce. Saboda haka duk arziki in ya samu sai dai a raba, wanda bai da ƙarfi mai ƙarfi ya tashe shi. To idan gwamnoni sun ce sai dai a musu wannan, akwai cikas a wannan waje. Duk da harka ta wutar lantarki wato harka ce da za ta dinga ba da kuɗi da yawa. Wala Allah shi sa gwamnonin suka gano cewa to suna da muradin a yi haka, wataƙila su mai da hankalinsu su inganta wajen domin kuɗin shiga ya dinga zuwa musu a yi wannan. Amma dai wannan kwamiti dai ya duba, Akwai matsaloli gaskiya, kuma ana tunanin akwai sarrai da yawa da suka shigo da shi. Na dan fara karanta jawabin da mai magana da wannan kwamiti, shugaban wannan kwamiti ya yi jiya, shi har yana magana cewa ma yana kallon akwai ɗan sarrai daga wurin gwamnonin jihohin nan. Amma dai an ci gaba da tattaunawa, kuma za a kai wa zauren majalisa ga baki ɗaya. A nan ne za mu iya ganin sakamakon rahoton mai kwamitin ya tattara, mai gwamnonin jihohin nan suke nema.
Domin duba.
Amma dai kuma harkar wutar lantarki ba ƙaramin abu ba ne. Jihar Gombe ta yi, akwai katafaren dam ɗin nan da gwamnatin tarayya ta gama gina shi, ina tunanin shugaban ƙasa zai je zai buɗe shi, shi ma za a iya samar da wutar lantarki a wajen. Kamar na miki magana na Kuro Falls ɗin nan, za a iya kamar Tiga Dam, shi ma Kano, jihar Kano za su iya yin haka.
Eh. Na jihar Kano.
Ga Nasarawa akwai farin ruwa, wannan farin ruwa Falls ɗin nan, shi ma za a iya samun da wutar lantarki mai inganci. In za a iya yi da tsari mai kyau a cikin ƙasa a tafiyar, abu ne mai kyau don ƙasa tana buƙatar wuta, masana'antun su tashi, ƙananan masana'antu ma su tashi da sauransu, a samu ayyukan yi. To amma yanda gwamnonin jihohi suke tafiyar da abubuwa shine yake ba mu tsoro, muke tunanin an bar musu to abun fa zai wahala.
Ƙwarai da gaske, domin wasu daga cikin talakawan Najeriya na duba cewa ruwan sha ma fa gwamnatocin jihohi, duk da a baya zaka ga kamar mu a nan jihar Plateau akwai kuɗin da ake ɗan biya, amma gwamnatin jiha ta kasa inganta wannan ɓangare na ba da ruwan sha. Ina ga shi wutar lantarki idan aka ce an sakar musu a hannunsu, yaya mutane za su shiga? Kai magana cewa ana samun wuta a yanzu, wanda ina ganin wutar lantarki mu a nan jihar Plateau in muka faɗi haka, amma jihohi da dama na kukan cewa su fa a jihohinsu ba sa samun wuta. Ya kake ganin idan aka sakar musu, ganin cewa kamar mu a nan jihar Plateau ana kuka da ɓangaren ruwa ma da aka sakar ma gwamnatocin jihohi sun zo sun bar mu da shi, yaya kake ganin batun wutar lantarkin zai iya zamewa?
To akwai ƙalubale gaskiya, sai dai watakila kamar da na ce miki ɗan Najeriya a yanzu misali ai da ba mu da ruwa a cikin bututunmu ya zo daga gwamnati tatacce, da yawa masu hali a cikin unguwanni sai ki ga sun tona rijiyar burtsatse, sai ki ga wannan bai zama damuwa ba, ya zama ruwan dare da yawa.
Eh, eh,
Duk da dai akwai inda akwai yanzu a cikin ƙwaryar Jos, ƙwaryar Jos akwai matsalolin ruwan, duk da haka akwai shi.
Ana wahala sosai, su suka fi yawa ma, eh.
To watakila za su ce ai wutar lantarki ta fi buƙatuwa ga talakan Najeriya, burinsa zai so ko nawa aka samar kuɗi
Tunda ko da ruwan ne ma dole sai da wutar za mu yi amfani.
sai da wuta. To talaka za su ce, gwamnati za ta ce ai ko nawa muka sa kuɗin wuta talaka zai nema tun yana da buƙatar wutar nan zai biya. To wataƙila za su ga cewa kuɗi maƙudai za su ringa zuwa ta wannan guri, to ba za a yi mashi riƙon sa kai kashi ba in har gwamnatin tarayya ta ba su dama su mallaka. Ba laifi ba ne, amma dai a sa tsari ingantacce da zai taimaka.
To comrade, yaya kake ganin kuma tsadar wutar lantarkin za ta zama? Kasancewa yanzu misali kamar muka koma muka kalli ɓangaren ilimi, akwai makarantu na gwamnatin tarayya musamman a matakin manya-manyan makarantu na jami'o'in ƙasar nan, sai aka zo gwamnatocin jihohi suka fara su ma kafa nasu, sai ya zama na cewa na matakin jihohin misali kamar makarantar jami'ar jihar Kaduna sai ta so tafi ƙarfin talaka, ko ma in ce tafi ƙarfin talaka. Ya kake ganin wutar lantarki idan ta dawo hannun gwamnatocin jihohi wajen iya karɓar ta ga talaka?
Gaskiya. Tsada kan za a sha ta, Malama Hadiza. Yanzu ma muna kuka dan an ƙara kuɗin wutar, duk da jiya na tan zanta da wani ma'aikacin ɗaya daga cikin kamfanin nan da aka sayarwa 'yan ƙasa, nake cewa talakawa na kuka, kuɗi yayi tsada, da megawatt kusan 20 ake basu ya dawo 15, suna kuka yanzu megawatt 13, unit kai 13 ake ba su in sun sa ko 1,500 ne ko 600, sai ce ai to ana samun musu da wutar.
Mm,
Wutar ta tsaya fiye da da, kuma an ƙara kuɗin wutar saboda aikace aikace da ake buƙata a yi, dole kuɗi ya ƙaru, kayayyakin nan sai an siyo daga waje. To a hakan ma fa kenan gwamnatin na tarayya tana da yin wani abu a kai, Malama Hadiza, balle a ce kin dawo da shi ga hannun jihohi da wataƙila da yawan su ma ba su da basira ya za a fara abubuwan.
mm, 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 mm,
So kawai burinsu shine za a yi, suka za su fara ce miki gudanar injinan da za a kawo a sa a kafa wutar nan ta samu, gudanar da ma'aikatan da za su yi aikin, watakila su ce za su ba gwamnatin tarayya haraji da irin haraje-haraje daban haka da sauransu.
mm, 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 mm,
To kin ga duk wannan kan talakan zai sake komawa. To tsada dai gaskiya dole za mu shata, sai dai mu shirya gaskiya. Masu la'akari da yadda gwamnonin suke da ƙarfi, suke da tasiri. Fatanmu kwamitin nan na majalisar wakilai da yake bincike, duk da sun fara korafin cewa wasu abubuwan da suka gwamnonin sun kawo a tunaninsu akwai san rai a ciki.
mm.
To fatan mu su tsaya da gaske su abin da zai taimaki talakan Najeriya, ko da tsarin za a ci gwamnonin su yi, to abun da a sa ido yanda ba za a sake su kawai haka ba, tsadar ta zo ta hau kan talaka Kuma ga ce ga wutar amma ba za ka iya amfani ba da ita saboda ta yi tsada, to me amfanin ta kuma babu.
To kwamitin kuma har ila yau ya kara da cewa a cikin fa wato baya ga gwamnatocin jihohi ma akwai 'yan kasuwa haka da kamfaninnika da suka nemi su ma a basu wato a basu damar shiga harkar. To kuma masana da dama suna ganin cewa idan fa ya zamana cewa ya koma hannun 'yan kasuwa, wato ƙungiyoyi, wato masu zaman kansu, za su fi iya kula da harkar wutan domin ba za a dinga samun kaman rashawa tana shiga ciki ba, domin idan kamfani ne ya zo ya kafa zai bibiye abin. Ya kake auna wannan batu na al'umma, musamman ɓangaren masana?
Gaskiya dama ɗaya daga cikin amfanin shi kanshi wannan, duk da mu ba masana tattalin arziki ba ne, shi ana kiran shi privatization da commercialization. Misali, an ɗauki hukumar lura da albarkatun mai da irin nau'in su a ƙasa, wato NNPC. Wasu suna cewa a siyar da ita ga baki ɗaya. Shi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo da wannan hukuma suka yi tsari wanda ta zama doka, sai suka ce a'a, wato a maida ita harka ta kasuwanci, gwamnati na ciki, ɗan kasuwa da yake da ruwa da tsaki a harkar zai iya zuwa shi ma ya sa hannun jari. Kuma yau suna gaya mana cewa NNPC, duk da maganar cewa tallafi da waye yana cinye kuɗaɗe, tana maganar cewa tunda aka ba ta sama da shekara 50 ba ta taɓa kawo wa gwamnati riba ba sai wannan jiko da aka yi wannan tsari. Kin ga akwai ashe hanya da za a iya tsara abubuwa domin su inganta, 'yan kasuwan su sa hannu, gwamnati na da hannun da ruwa da tsaki ita ma a ciki, a samu kuma riba. In kin bibiya kwamitin nan jiya suna magana cewa da shi kanshi mai kula, ministan, ƙaramin minista mai kula da harkar wutar lantarki na ƙasa, na manta sunan shi, ni ɗan kabilar Ibo ne, yana maganar cewa hatta wayancan kamfanonuka da na faɗa ɗazu guda shida, guda 12 da aka yanka suka siya, misali a nan jihar Plateau da yankin Benue da yankin Kaduna da Bauchi da Gombe, ana kiranta JEDC. Kin gane ko?
Jos Electricity Distribution.
The Electricity Distribution Company. Za ki gani cewa kwanaki majalisar dattawa, bankunan da suka zuba hannun jari a wannan kamfanuka ko kamfanukan suka karɓi rance a hannunsu, suna kukan cewa sun kasa fa biyan su kuɗaɗe, sun kai ƙara gaban majalisar dattawa. Ya za a yi da su? Aka ce to za su iya siyar da kamfanukan nan tunda su bankuna ne, kuɗaɗen su ne a ciki. In ba su gamsu ba da sauransu, akwai abin nan, su ɗauki kamfanukan nan su sashi a stock exchange, wato kasuwar hada-hadar kuɗaɗe da kasuwanci ta Najeriya. Aka ce su sa su a nan su siyar don kuɗaɗen su su fito. To kin ga inda matsalolin suke zuwa kenan. To dole ne gwamnati ta yi katsa tsantsan. Misali yanzu tsarin raba mitocin nan da ake mai kati, a tsari wa'annan kamfanuka da gwamnati ta sayar da su, ta sayar da hannun, ta sayar musu, su ya kamata su zo su suke distribution kenan. Su kike biya kuɗin wuta yanzu, sai su cire wani haraji daga ƙarshe su biya gwamnati. Su ne suke da hakki in kika ga tsarin yadda aka sayar musu, sa maka mita a gidanka. Amma sun zo ma sai su ce sai dai ka siya.
Ƙwarai da gaske.
An za daga baya yanzu ana sa mitocin nan, gwamnatin tarayya ce ta tallafa ta siyo fa ta ba da mitocin nan ake sawa, duk da cewa kasuwancin su ne. In sun sayar miki da wutan nan, riba fa suke samu a ciki kamfanin. Misali Jos Electricity Distribution Company ina jari ne suka sa, kuɗaɗen su suka sa, riba suke nema. In suka sayar su biya gwamnati wani abu, su biya gwamnati kuɗin da su wuta, don ita take ba su wutar. So in suka siyar su kuma su biya gwamnati abin da suka siyar. Gwamnati tana kuka ma ba sa iya biyan ta. Kin fahimce ni ko? Sannan a ciki su cire nasu, sannan su ci riba, sun biya ma'aikata da sauransu. To mitar ma sai su ce sai dai ki siya. Transformer ta anguwa ta lallace, a ka'ida su za su baki, ba gwamnatin tarayya ba.
Tunda kamfani.
Amma za ki gane cin yadda da ni cewa a anguwar ku yau in ba ku da transformer sai dai ku haɗa kuɗi ku siyo transformer, kuma su zo su cewa nasu ce, wai mallakar su ce. Ko in transformer ta lallace, maimakon su zo su gyara sai su buƙaci sai kun kawo kuɗaɗe da a anguwa don ku samu wuta, kuma biyan kuɗin wutan nan za ku yi. To lallai dai akwai matsaloli da dole hukumar nan ko wannan kwamiti, na tabbata an kai wannan ƙorafe-ƙorafe, ya kamata su yi la'akari da shi wajen canja dokokin nan domin ya sauƙaƙa wannan abu. Kuma 'yan ƙasa su kansu suna da nauyi da ya kamata lalle in sun ga ba daidai ba, akwai hukumomi da aka kafa daban-daban da suke sa ido akan wannan kamfanin sai da wutan nan, su ma su ringa kai ƙara suna bibiya. Bibiya ce ba ma yi wani abun, sai a ringa da sun zo transformer ta lalace su ce sai kun biya kuɗi kaza a gyara, kuma su sayar muku da wuta ku kuma biya a lokacin da.
To ita gwamnati, misali maganar mitan nan da kace gwamnatin tarayya ita ta ba da tallafi aka kawo su. Gwamnatin tarayya ba ta da labarin abubuwan da yake faruwa ne na wajen siyar da mitocin ma 'yan ƙasa?
Farko ma inda kina bibiyan abun, an yi tsauki tsawon shekaru a baya ba a ma raba mitar. In kin je sai su ce sai da ki siya in kina da hanya, har 60,000 na ga wanda ya biya aka zo aka sa mishi wannan mita. Kuma akwai abin da ake kira wai estimate billing ɗin nan, wato a baka Bil na takarda bisa zato gidanka ka ƙona dubu kaza. Gwamnati ta ce kada kowa ya da a yi haka a sa wannan mita. Gwamnati ta san da wannan ne ta kirkiro wannan tsari. Duk da mun zaci ita kanta gwamnatin za ta sa ido ta bibiyan da suke bin wani abubuwa, amma kuma ta yi buris da abun, talakan kuma shi ke ci gaba da shan wahala. Mitar ma yanzu ga ta nan ta zo, da an daina sawa, amma satin da ya wuce a nan da ya ƙwaryar Jos wasu gurare na an dawo an ci gaba da sa al'umma wa'annan mitoci. To lallai hukuma ya kamata gwamnati ta tashi ta san da duk wa'annan abubuwa. Al'umma na kai korafi a wannan hukuma da nake faɗa ta regulatory agency, National Regulatory Agency. To amma dai hukuma da gwamnati musamman ta tashi tsaye ta biyo 'yan ƙasa kadin hakkinsu. Kamfanin nan bai kamata su ci gaba da zaluntar 'yan Najeriya ba inda suke zaluntar su. Malama Hadiza.
To Comrade, duk da tun da muna da sauran lokaci da na so mu karkare da wannan batu na wutar lantarki ne. Akwai batun da hukumar ƙungiyar ASUU, wato shugabancin ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan suka fitar na cewa wai fa gwamnatin soji a baya sun fi tausaya musu akan wannan gwamnatin ta farar hula. A gurguje, me zaka iya cewa ga shi wannan rahoto na ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan?
To kin san Hausawa sun ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. To amma dai hukumar ƙungiyar jami'o'in nan ai suna ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙungiyoyi da suka shiga gaba suke cewa sai Najeriya ta dawo dimokuraɗiyya. Soja sai dai ya bar mulki, ya bar madafan iko. Duk da a lokacin soja muka fara kallon shugabannin jami'o'i ko malaman jami'o'i suna fitowa suna yin zanga-zanga a cikin ƙasa, suna cewa ba su yadda ba, ana taka haƙƙinsu da haƙƙin ɗalibai da sauransu. Amma duk da su ma suna da irin nasu matsalolin a cikin jami'o'i, duk da lokaci ba zai bar mu ba da mu kwakulo shi. To a gaskiya dai ni ban gamsu da wannan bayani da suka yi ba, domin in an bibiya abubuwa an binciko za ga cewa dai akwai wasu abubuwa da sun inganta fiye da lokacin soja, da yadda ko magana in lokacin soja ne irin wannan kakatu da suke yi ba za su fara ba. Don a lokacin soja kawai shugaba tashi zai ce ma ya rusa ƙungiyoyin, kuma ƙungiyar ta rusu, kuma ba wanda zai ƙara yin magana a cikinsu, kana yi kuma za a kama ka a kulle ka a gidan yari. An yi haka iri bila adadin. So lalle dai akwai matsaloli, amma ba za mu ce sun
Idan in ban manta ba, an taɓa kai wani wato vice chancellor na ABU wadda soja ne. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity. Comrade, godiya ta musamman da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu.
Aka bani dama.
To masu kallon mu, a madadin dukkanin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku kasance tare da mu mako mai zuwa, wato ranar Litinin, domin jin mu ɗauke da wani shirin na musamman. Kada ku manta dai shirin na Mahangar Unity zai dinga zuwa muku ne a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a a tashar haɗin kan al'umma Unity, murya cikin nazari. Ma'assalam.
Unity.